Mon livre, ses clés, votre passeport, ta maison, votre voiture, les enfants. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mabiya tashar Makaranta TV domin koyon yaren Faransai. Barkan ku da warhaka, da fatan kuna nan cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To ga waɗanda muke tare da su sun riga sun san ni, sai dai idan yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, sunana Abdulmajid, malamin da yake koyar da yaren Faransai a tashar Makaranta TV. Muddin ka kasance kana so ka koyi yaren Faransai cikin sauƙi, to ka yi ƙoƙari ka danna alamar s'abonnement, sai ka yi ƙoƙari ka danna alamar ƙararrawa. Za ka kasance tare da mu kuma insha Allah za ka koyi Faransai cikin hanya mafi sauƙi, domin akwai strategy wanda za mu zo maka da su. Kuma wasu da akwai bidiyon su za ka shiga za ka samu insha Allah nan da nan za ka ga ka fara fahimtar wani abu da yaren Faransai. To kamar yadda kuka sani, mun taɓa yin darasi akan, ga waɗanda ba su kalla ba, ga foton shi nan, za ku iya neman shi cikin bidiyoyinmu za ku kalla. Mun yi bidiyo akan je, tu, il, elle, nous, vous, ils ko elles. To na san cewa kun san banda su ma akwai wasu waɗanda suke magana, misali gashi nan a ce kamar mon, ton, son, notre, votre ko leur, da ma, ta, sa, notre, votre, leur, da mes, tes, ses, da nos, vos, leurs mai s. Akwai waɗanda suke magana kan sunayen abubuwan da suka shafi namiji da mace da kuma jimilla. Idan kana so ka yi magana da mutum, akwai abin da yake ba mutane wahala. Wani zai yi tunanin cewa ga feminine ana cewa ma, to don haka abin da yana so ya danganta shi ga wannan mutumin, in dai abun mata ne, to yana ƙoƙarin ya ce ta, ko ya ce in nashi ne sai ya ce ma voiture. In naka ne za ka iya faɗi, amma in dai ga wani ne kake magana kana so ka faɗi wannan abun, to ba ruwanka da cewa wanda kana magana da shi ɗin namiji ne ko mace. No. Kai za ka duba abin da kana so ka danganta shi da shi ɗin namiji ne ko mace ne. In dai abun namiji ne za ka ce mishi ton, in dai abun mace ne za ka ce mishi ta. Idan kuma kaman mutane ne da dama za ka ce vos. Ina fatan kun fahimce ni. To yanzu za mu shiga cikin darasin namu kai tsaye, don haka kowa ya ɗauko cahier da stylo ɗinsa ya aje shi kusa da shi, domin wannan karatun yana da matuƙar muhimmanci. In kuma ka riga ka san shi, to baka da matsala a Faransai, don haka a yi ƙoƙari. Yanzu kamar ni idan zan yi magana, ina so in fara da feminine domin ku fi fahimta ta da kyau. Yanzu kamar ni zan ce ma mère, mahaifiyata, ma mère mahaifiyata, ma chambre ɗakina, ma maison gidana, ko kuma ka ce ma voiture motata. Kun ga ni namiji ne amma na ce ma mère, ma chambre, ma maison, ma voiture. Dan abubuwan sunayensu yana cikin feminine. Don haka ku mai da hankali da kyau kuna fahimtar wannan darasin, don saboda yana da sarƙaƙiya sosai, amma insha Allah duk abin da ka yi niyya za ka koya. Mon livre, wato livre ɗina, mon livre. Kun ga livre sunansa yana cikin masculine ne. Mon livre. Mon père, mahaifina. Mon père, mahaifina. Mon stylo, alƙalamina. Mon vélo, keketa. Mon vélo, keketa. Kada ku manta keke a Hausance sunanta kamar mace ne, amma a Faransai kuma ta zo a ɓangaren masculine. Da fatan kun fahimce ni. To idan kuma abubuwan da nake magana a kansu nawa ne kuma suna da dama, wato pluriel, to zan yi amfani da cewa mes livres. Idan na ce mes livres, kaman guda biyu kenan, sun zarce haka Mes livres, ko in ce mes clés, wato makullaina, ko kuma in ce mes vêtements, wato suturata. Mes vêtements suna da dama, ko kuma in ce mes voitures, motocina. Wannan wanda na yi na biyu, kamar abubuwan da nake ambata nawa ne, kuma gefen féminin ne. Na biyu nawa ne kuma abubuwan masculin ne, nan kuma da dama kenan. Mes, mes, mes. Ina fatan kun fahimce ni. To mu je gaba, darasin bai ƙare ba, ka yi haƙuri, kada ka ce darasin yana da sarƙaƙiya. Don haka ka yi haƙuri, insha Allah yanzu ma zan ƙara fito da wasu dalla-dalla insha Allah. To na san cewa a Faransai bancin je muna neman tu. To idan kuma kana so ka yi magana da mutum ne na biyu au singulier, to kana so ka danganta wani abu nashi, yaya za ka yi? Shine darasin da nace maka ka yi haƙuri, za mu zo kan shi insha Allah. Darasi zai kai mu akan tu da kuma il da nous, vous da ils, har da elles gaba ɗaya. Don haka kada ku sha'afa, ku ci gaba da haƙuri. Karatu dama al'amari ne na haƙuri. To game da mutum kamar in shi kaɗai ne, wato mutum na biyu, zan ce mishi ton stylo, wato alƙalaminka. Ton stylo, ton, kada mutum ya ce ton. N ɗin yana nan amma za ka yi kaman baya nan, ton. Ton père, mahaifinka. Ton livre, kun ga livre kenan, ton livre kaman livre ɗinsa. Ton vélo, kekenka. Waɗannan abubuwan masculin ne amma kuma ina danganta su ga mutum na biyu au singulier, wato a ɗaiɗaikun mutane kenan. To idan kuma mun zo abubuwan da nake so in danganta nashi ne mata ne, to zan ce ta mère, mahaifiyarka, ta chambre, ɗakinka, ta maison, gidanka, ta voiture, motarka. Waɗannan su kuma féminin ne amma ina danganta su ga wani. To idan kuma abubuwan nasa suna da dama, pluriel, to zan ce tes vêtements, suturarka, tes vêtements, suturarka. Tes clés, makullanka, ko kuma tes livres, wato kaman yadda na ce mes livres, in kuma na wani ne za ka ce tes livres, ko kuma ka ce tes voitures, motocinka, tes voitures, motocinka. To idan kuma muka zo a gefen il ko kuma elle, mun sani kamar mutum ne ɗaya, il namiji, elle kuma mace. To idan namiji ne kuma kana so ka danganta wannan abun a kan shi, wato troisième personne au singulier, za ka ce son livre, il est sur la table, wato livre ɗinsa yana bisa table. Son livre, il est sur la table, yana bisa table. Wannan kaman wanda kana magana a kan shi mutum ne na uku, kuma livre ɗin masculin ne, kada a manta. Elle a perdu ses clés, wato ta rasa makullanta, wato kaman sun faɗi, ko kuma ka ce eh sun faɗi ne. Elle a perdu ses clés, ta rasa makullanta. To idan kuma muka zo a gefen nous, wato première personne au pluriel, idan ka ji an ce maka première personne au pluriel, wato kaman nous, mu kenan. Sai dai su kuma a kula, wato babu bambanci tsakanin kaman idan muna magana abin da muke magana a kai namiji ne ko mace, gaba ɗaya za ka sa notre, notre ne. Notre père, notre mère, babanmu, mahaifiyarmu. Sai dai idan ka zo wajen jimillar mutane, idan za ka haɗa uwa da uba, to za ka ce nos parents, mahaifanmu, nos parents, mahaifanmu kenan, wataƙila da kai da wani, ba kai kaɗai ba ne. To a ɓangaren vous ma idan muka zo, babu bambanci tsakanin votre da votre, wato kaman idan namiji ne kake magana kai ko kuma mace. Idan sai dai ka zo jumla, to za a samu bambanci. Da farko votre père, Mahaifinku. Votre mère, mahaifiyarku. To idan kuma ka zo haɗa su shine za ka ce vos parents, wato kaman guda biyu kenan, vos parents, wato mahaifanku. Idan kuma muka zo ɓangaren il ko kuma elle ta mata gaba ɗaya, to shi kuma za ka yi amfani da leur, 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 sai dai leur ta ƙarshe tana da s. Leur père, mahaifinsu. Leur père, mahaifinsu. Leur mère, mahaifiyarsu. Leur mère, mahaifiyarsu kenan. Leurs parents, mahaifansu. Leurs parents, mahaifansu, guda biyu kenan. To ‘yan uwa, ina fatan kuna da fahimtar wannan darasin yadda yake zuwa. Kamar yadda na baku shawara tun da farko, kuna rubutawa, kuna maimaitawa plusieurs fois, don haka shi zai sa zai zauna muku a ƙwaƙwalwa, ku yi amfani da shi insha Allah. To ‘yan uwa, nan darasin namu zai tsaya akan waɗannan su ton, son da su ma, ta, te. To ina fatan ‘yan uwa sun ji daɗin wannan darasin. To don haka ina ce muku au revoir, sai wani darasi. Kada ku manta da ƙoƙarin da kuna yi wajen raba tashar nan group group, WhatsApp, Facebook, a ko'ina, domin ‘yan uwa su samu su ma su shiga su koyi Faransai cikin hanya mafi sauƙi. Domin hanya mafi sauƙi za ka yi karatu a lokacin da ka ga dama, sannan kuma da yaren da kake ji, ana rubuta kalma, ana fassara ma, ana ma bayani dalla-dalla. Da haka Abdulmajid ina ce muku au revoir, au prochain cours.